Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da shirinmu na addini da rayuwa, yau za mu tashi darasi na 61 a kan haƙuri. Bahaushe yana cewa haƙuri maganin zaman duniya, haƙuri wadar mai shi. Mai haƙuri yakan dafa dutse har ya ci dutsen ya sha roman. Wannan karin magana ne a cikin karin magana. Kuma yakan ce mahaƙurci mawadaci. Wannan dangane ga abin da ya shafi adabi kenan na harshe, cewa Bahaushe ya ɗauki haƙuri da mahimmanci. Akan gane haka idan mutum ya sanya abu a cikin karin maganarsa da kuma adabinsa. Sannan na biyu ko na farko shine yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da yin haƙuri, kuma ya gaya mana amfanin haƙuri da kuma nasarori da mutum zai samu idan ya saka rayuwarsa a cikin haƙuri. Duniya ba za ta yi kyau ba sai da haƙuri, lahira ba za ta samu ba sai da haƙuri. Mai neman ilimi sai ya yi haƙuri, ya bi matakai kafin ya kai ga samun ilimi. Mai neman kuɗi sai ya yi haƙuri, ya bi matakai zai kai ga samun kuɗi. Mai noma sai ya yi haƙuri tun daga shuka, zai ta haƙuri, zai ta bin matakai-matakai har ya zuwa lokacin da zai gama nomansa lafiya. Haka mai kiwo sai ya yi haƙuri, don ba lokaci guda za ka samu abin dabba ta yi ciki yau ta haihu yau ba. Mace mai ciki sai ta yi haƙuri lokacin da za ta ɗauka yaro na cikinta har zuwa haihuwa har zuwa shayarwa, sai an yi haƙuri dai mutum ya girma. Hakanan mai neman mulki sai ya yi haƙuri a kafa siyasa, a yi jam'iyya, a yi primary election, a yi campaign, sai an bi ta matakai an yi haƙuri kana ake kaiwa ga samun muradi. Da haka haƙuri gaba ɗaya rayuwar tana buƙatar haƙuri. Ba wani abu da za ka samu, ba wani abu da za ka gina sai ka yi haƙuri. So da haka haƙuri, idan aka ce mutum ya yi haƙuri ko aka ce ɗora rayuwarsa akan haƙuri, ko kuma ya fahimci meye ma'ana haƙuri, da haƙuri ne zai sa mutum ya yarda da hukuncin da Allah ya a kansa. In Allah ya ka dogo sai kai haƙuri, kai dogo ne. In ya ka gajere kai haƙuri, kai gajere ne, kuma ka karɓi gajartar. In ya ka baƙi ka karɓi baƙin, kakka dinga ɓata rai kana shan kunu an ka baƙi ko kai ƙoƙarin canzawa zuwa fari. Wanda aka yi shi farin shi ma haka ya gan shi. Ko aka yi ka mace, ki tsaya a macenki. In an yi ka namiji, ka tsaya a namijinka. In an baka lafiya ko an baka kuɗi ko me Allah ya baka, abin da yake so ka sa haƙuri a cikin rayuwarka. Saboda haka za mu ga a cikin Alƙur'ani mai girma akwai ayoyi sama da 100 da suka yi magana akan haƙuri da ma'anoninsa daban-daban. Haka muka duba tilin hadisai na Annabi alaihi salatu wassalam, za mu ga suna ta jan hankalinmu akan dai mu yi haƙuri. Sannan muka duba maganganun malamai, za mu ga suna ta faɗakarwa da jan hankali da fassara mana ma'ana haƙuri. Da cikin waɗannan ayoyi akwai inda Allah ya ce wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Ka san ko ba haka kawai Allah zai ce yana son ka ba. Lalle tunda Allah ya ce yana son masu haƙuri, akwai abin da masu haƙurin suka yi har suka cancanci su shiga cikin waɗanda Allah yake so. Sannan Allah ya ce wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, ku yi haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. Wannan da Allah ya ce yana tare da masu haƙuri, ka san masu haƙuri da ba dan wani hali suka yi mai kyau da wata sifa da suka ɗauka ba, da haka kawai Allah ba zai ce yana tare da kai ba. Lalle sai ka yi abin da za ka cancanci shiga cikin waɗanda Allah yake tare da su. Sannan Allah ya ce wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Lalle in kuka yi haƙuri, to lalle shi haƙuri alheri ne ga masu yin sa. Wato masu yin haƙuri za su ga amfanin haƙurin. Sannan Allah ya ce innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Lalle haƙiƙa yadda lamarin yake, wanda ya ji tsoron Allah kuma ya yi haƙuri, to haƙiƙa Allah baya tozarta ladan masu kyautatawa.
Sannan za mu ga Allah ta'ala 'yan aljanna sun shiga aljanna za a ce salamun alaikum bima sabartum. Wato amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda kun yi haƙuri. In mutum bai yi haƙuri ba zai shiga aljanna ba. So da sai ka yi haƙuri da abin da Allah ya sa ka yi, ka yi haƙuri ka yi. Sai ka haƙura daga abin da Allah ya hana ka, ka yi haƙuri ka bari. Sai ka yi haƙuri ka ɗauki duk wata ƙaddara da Allah ya ɗora maka mai raɗaɗi. Shine suke kira as-sabru ala ta'ati was-sabru anil ma'asiyati was-sabru ala al-aqdaril mu'lima. Cewa haƙuri tushensa guda uku ne. Haƙuri wajen yi na yi, domin abubuwan da Allah ya sa a yi, in ba mai haƙuri ba ba zai iya ba. Bisa wani sai kaga ya kasa haƙuri ya daina sallah, wani ya kasa haƙuri ya ƙi ba da zakka, wani ya kasa haƙuri ya ƙi kyautata iyayensa ko matansa ko ‘'ya'yansa. Yana da haƙƙin da Allah ta'ala ya sa shi ya kaza, amma sai ya ƙi saboda ya kasa haƙuri ya yi. To haka nan kuma albin da Allah ya ce a bari sai an yi haƙuri. Wani ya kasa haƙuri ya daina aikata kaza, wani ya kasa haƙuri. Duk laifuffukan nan da muke gani da za mu yi haƙuri duk za su wuce. Ba su zama lalle sai an yi su rayuwa za ta yi daɗi ba, amma rashin haƙuri ne yasa ake aikata su. Kenan ashe akwai buƙatar haƙuri a bi Allah, haƙuri ga barin saɓon Allah, haƙuri wajen jurewa da ɗauke ƙaddara mai raɗaɗi. Da an yi haƙuri ba za a yi kashe-kashe ba, da ɓarawo ya yi haƙuri ba zai sata ba, da mazinaci ya yi haƙuri ba zai zina ba, da mai fashi da makami ya yi haƙuri da halin ba zai je ya tara na wani ya ƙwace ba, ko ya je ya kwanta-kwanta ko ya tashi-tashi, duk rashin haƙuri ne. Wanda zai ɗau makami duk rashin haƙuri ne. Saboda haka in aka sanya haƙuri a cikin rayuwa za a samu sakamako mai kyau. Shi yasa Allah ya ce inni jazaituhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun. Lalle ni na musu sakayya saboda haƙurin da suka yi, kuma cewa a yau lalle su masu rabauta ne. Wani gurin ma Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri Allah zai ba su lada ne ba tare da iyaka ba. Wani guri ya ce wala man sabara wa gafara inna zalika lamin azmil umur. Lalle ga waɗanda wato suka yi haƙuri kuma suka yafe, lalle wannan yana cikin manyan lamura da Allah subhanahu wata'ala yake sakayya, wato babu iyaka, wato yana tabbata ne akan waɗanda suka yi wassalam. Kuma mun ji falala daga hadisan manzon, daga ayoyin Alƙur'ani mai girma da ya shi cewa duk wanda ya haƙuri zai ga sakamakon haƙurin, kuma sakamakon haƙuri yakan zo ne da wato lada mai yawa, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a wannan ayar. To sai a yi magana, to menene haƙurin? Shi wani haƙurin da ake ta kira mutane a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, to meye da meye mutum zai yi a ce ya yi haƙuri, kuma meye ba haƙuri ba? Suka ce na farko shi abin da ake kira haƙuri shine hafsun nafs ala fi'il shay'in aw tarkihi lillah. Malamai suka ce a taƙaice a gurguje abin da ma'anan haƙuri yake nufi shine ka dakatar da ranka, ka tsaida ranka bisa aikata abin da Allah yake so. Kai haƙuri ka aikata abin da Allah yake so, ko kai haƙuri ka bar abin da Allah baya so. In an ce maka Allah baya son wannan abin, to ka bar shi. Wannan in kai haka to ka yi haƙuri, kuma ka bari don Allah, kuma ka yi don Allah. Abin da za ka yi shi don Allah, abin da za ka bar shi ka bar shi don Allah. To aka yi haka haƙiƙanin haƙuri wato ya samu. Sannan suka ce shi kansa addini in ka kasa shi kashi biyu, za ka ga kashi ɗaya yana cikin haƙuri ne, kashi na biyu kuma yana cikin godiya. Wato in Allah ya ba mutum arzikin shi mai godiya ne, kuma ya ba shi arzikin shi mai haƙuri ne, to ya gama samun duk abin da yake so a duniya. To dama ko a baka ne ka gode, ko a hana ka kai haƙuri. Za suka ce ma abubuwan da aka nema daga mutum, haƙuri yana daga cikin tushensu. Na farko daga cikin abubuwan da aka nema daga mutum shine in an sa shi ya yi, to ya tashi ya yi. In an hane shi, ya hannu. In an ba shi, ya gode. In bai samu ba, ya yi haƙuri, akwai wata ranar ma. Sannan kuma in ya aikata laifi, ya tuba, ya nuna wa Allah ta'ala cewa ya yi nadama kuma ya nemi gafararsa. Akwai maganganu daga manyan malamai Da suke ƙara nuna mana wato mahimmancin haƙuri. Daga ciki akwai wani babban malami cikin magabata, kamar da Ibnu Qayyim ya a cikin littafin Uddatu Sabirin, cewa an tambaye shi akan menene haƙuri tare da Allah. Duk inda Allah ya juya ka, ka tsaya kawai tare da Allah. In ka tsaya tare da Allah, to ka zama mai haƙuri. As-sabru huwa sabatu ma Allah wa talaqi bala'ihi bir rahab wa da'ati. Sannan duk irin jarabawar da Allah ya kawo maka, ka karɓe ta da yalwar ƙirji, kuma ka karɓe ta da yarda. Ma'ana ka yadda, ka amince, ka karɓi duk wani sakamako wanda ya taho daga wajen Allah, ka karɓe shi hannu biyu. To in kai haka, to kana cikin waɗanda za a ba su lamba ko a ce musu lalle wannan suna cikin wato masu haƙuri. Wani malami na biyu yake cewa abin da ake kira haƙuri, ko a ce eh wane ya yi haƙuri ko ya tsaya kan haƙuri, ya ce asabatu ala ahkamil kitabi was sunna. Yace mai haƙuri shine wanda ya tsaya a inda Allah ya ce, annabi ya ce, ko ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, in dai daga Allah yake to ka karɓa. To wannan in kai haka, to ka shiga ko ka samu kanka ko ka rabauta ko ka tsinci kanka a cikin waɗanda suke wato masu haƙuri. Sannan daga cikin akwai wanda ya ce huwa tarku shakawa. Abin da ake kira haƙuri shine kada ka dinga yawan kai ƙara da yawan raki. Kowa da matsalarsa, haƙuri ake yi. Kuma kai haƙuri da Allah ya fifita wani a kanka. Idan mutum bai awo da cewa duniya dole wani ya fi wani, fin nan kuma zai iya zama ta kowace fuska. Yadda kake jin wani ya fi ka, to kai ma fa ka fi wani. Yadda kake jin ka rasa wani abu, wani fa ya rasa fiye da abin da ka rasa. Malamai suna cewa ai za ka iya ɗaukan darasi in ka ga gidan mahaukata. Me ke faruwa a gidan mahaukata? Wasu Allah ya jarabce su ne hankalin ma ba su da shi, sun haukace. To in baka cikin gidan mahaukata, kaga ai Allah ta'ala ya maka ni'ima ta hankali. Ga wasu can a gidan ma mahaukata suke, hankalin ma ake so tukunna ya samu, ba ma magana me za a ci, me za a sha, ko a ko ya za a yi rayuwa ba, ba ma hankalin. To kaga sai ka gode wa Allah kai da ya baka hankali. Sannan ga yanci, in ka je kurkuku za ka ga wanda aka ɗaure musu hukuncin rai da rai. Wataƙila da za ka yi hira da su, ka tambaye su ɗaya bayan ɗaya, ka ji menene ya jawo mafi yawansu aka yanke musu hukuncin wato kisa ko ɗaurin rai da rai. Din ka bincika za ga mafi yawa rashin haƙuri ne. Na kasa haƙuri na kashe wani, na kasa haƙuri na shiga gidan wani zan yi fashi, na kasa haƙuri na tara hanya, na kasa haƙuri. Gaggawa da saurin sai an samu kuɗi. Yanzu duk wannan sace-sacen mutane da aka yi ta yi da kashe ƙananan yara, duk za ka ga rashin haƙuri ne. Wani ma da zai je ya kashe yaron ko ya je ya kashe yarinya ko ya je ya sata, ka ga yana fa da rufin asiri. Amma gaggawa sai ya samu kuɗi da gaggawa, sai ya yi kuɗi da wuri, sai ya ziga shi, ya zaburar da shi, ya je ya maza ya ga cewa to bari na je na ɗauki wata yarinya na ɓoye ko na ɗauki wani yaro na ɓoye, iyayensa za su bani kuɗi. In suka bani kuɗi shikenan kawai sai na yi kuɗi. To kuma Allah sai ya jarabce shi, tunda ai alhaki ne. Wani ya je kasuwa, ya je ya sha wahala, ya nemo kuɗi, kai ka zo ka ɗauke masa ɗa ka ce sai ya baka kuɗi, to sai Allah ya sa a kama ka. Sai mutum ya ɗauko ɗin sai a kama shi da laifi, kuma a zo a ce to shikenan gashi nan ga laifin da ya. Kun ga ashe kenan rashin haƙuri wajen nisantar haramun yana cin abin da mafi yawa yake jawowa kaga mutum ya faɗa cikin wannan ƙaddara wacce take an ce an yanke masa hukuncin kisa, sai ga mafi yawa kisan kai suka yi. Kuka ji an ce an yanke mutum hukuncin ɗaurin rai da rai, mafi yawa sai ka ga shi ma ya shafi dai duk mafi ya shafi rayuka ne, ko ya shafi fashi da makami, ko ya shafi kisan kai. Duk za ka ga waɗannan su ne manyan laifuffukan da aka fi samun hukuncin kisa ko ɗaurin rai da rai a kansu. Ko ya kasa haƙuri ya je ya kwashi wata dukiya, ko an haɗa kai da shi an je an yi wani abin da yake mummuna ne. Sannan kuma suka ce daga cikin haƙuri shine tarku shakawa, ka daina yawan wato damuwa, nuna damuwa, ni wallahi kaza, ni wallahi kaza. To ka je asibiti mana ka ga marasa lafiya, ka je gidan mahaukata ka ga marasa hankali, Ka je kurkuku ka ga ɗaurarru, ka zo makabarta ka ga matattu, ka zo gidan gajiyayyu ka ga wasu ma ba su da yatsu, amma sun haƙura haka suke rayuwarsu. Allah ya jarabce su sun kuturta, amma haka suke rayuwa a kuturcen, ba su da wata damuwa, suna harkokinsu. Wani kaga gurgu ne, kai kana da ƙafa, kuma ake rayuwarsa a gurguntakar, bai da wata damuwa. Ka gan shi yana dariya, yana murmushi, yana ci, yana sha, amma ba ƙafafuwa. Wani kaga baya ji, sai dai kai masa ishara da hannu, ya haƙura cewa baya jin. Wani ya haƙura baya ganin, kuma ya bar wa Allah cewa Allah ne ya jarabce shi da rashin gani, kuma ya san Allah zai masa sakamako. Saboda haka ya haƙura, ya saki jikinsa. Kai da Allah bai watakila bai kai ka nan ba, shi wanda aka ba hakan ma ya haƙura, amma kai kana kallon na sama da kai, ka kasa haƙuri, sai ka yi kuɗi da ƙarfi, sai ka yi kaza da ƙarfi. Saboda haka duk mafi yawan matsalolin da suke damu mu a duniyan nan rashin haƙuri ne. Sata, zamba, ha'inci, fashi da makami, ƙwace, kidnapping, kisan kai, duk waɗannan rashin haƙuri ne. Da rashin haƙuri, mutum ya haƙuri ya tsaya a inda Allah ya tsaye da shi, duk ba zai samu kansa a cikin wannan ba. Wani ko malami fara cewa Asabar huwal isti'anatu billah, duk abin da za ka yi ka nemi taimakon Allah, ka nemi agajinsa, ka nemi horewarsa, ka nemi kiyayewarsa, ka nemi shigarsa. Wannan shi ma an fassara shi da ma'anan wanda ya haka yayi haƙuri. Wani ma malami ya fassara haƙuri da cewa shi da tajarru'u mararati min gairi ta'abbusin, ka dinga kwankwadar ɗaci da zogi da raɗaɗi, amma ba a ga fuskarka ta ɗaure ba. Wato ka yadda cewa Allahn da ya baka shi ya karɓa, wanda ya karɓa kuma shi ne ya baka. Saboda ka riga ka sallama wa Allah, ka saka wa Allah, ka riƙe Allah, ka bar wa Allah komai. Saboda haka wannan wato yana cikin abin da yake shi ma ake sa shi a cikin haƙuri. To sana akwai wanda ya fassara cewa asabaru huwa shaja'atu ko shaja'atun nafs. Abin da ake kira haƙuri shine shaja'atun nafs, zuciyarka ta samu ƙarfi, wato zuciyarka ta yi ƙarfi, ka zama cewa zuciyarka ka riƙe Allah a zuciyarka, baka da wani damuwa. Duk abin da ya zo maka ka bar wa Allah. Shi yasa Allah ce wasbir nafsaka, ka haƙurtar da kanka, kai kanka ka ba kanka haƙuri. Don baka ba kanka haƙuri ba, ba abin da zaka iya. Sai ce ma'allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi, tare da waɗanda ba aikin da suke yi sai kiran Allah safe da yamma, amma me yuriduna wajhahu, suna neman fuskar Allah, suna neman yarda Allah, suna neman amincin Allah, suna neman Allah ya shiga lamarinsu. Sannan Allah ta'ala ya ce, ya sake yaban wasu masu haƙuri, ya ce wallazina sabaru tuga a wajhi rabbihim, wanda suka yi haƙuri domin neman fuskar Allah mahaliccinsu, wato sun sakar wa Allah komai, sun bar wa Allah komai. Kuma ya ce wali rabbika fasbir, ka yi haƙuri dangane ga Allah subhanahu wa ta'ala, duk abin da ya shafi Allah ka yi haƙuri. To wannan idan mutum ya fahimci wannan, to zai ga cewa ai yana daga cikin manya-manyan siffofi da Alƙur'ani ya yabi masu su cikin halaye masu kyau. Ni inna wajadnahu Sabira. Allah yake gaya mana kissa Annabi Ayyub. Allah ya ce mun same shi mai haƙuri ne shi. Wato duk hukuncin da Allah ya a kansa sai da ya haƙura, kuma ya ga sakamakon haƙurin ya ɓulle da shi zuwa ga alheri. Sai Allah ya ce ista'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako da yin haƙuri da kuma tsaye da sallah. Isbiru wa sabiru, ku yi haƙuri, ku jure. Mutum ya haƙuri. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, ka yi haƙuri kamar yadda ma'abota hazama daga cikin manzanni wato suka yi haƙuri. Wala tasta'jil lahum wasbir ala ma yaqulun, kai haƙuri a bisa abin da suke gaya maka mai ciwo. Allah ya taba Annabi alaihi salatu wasalam haƙuri, sai da aka lissafa gurare 19 inda Allah ta'ala yake lallashin Annabi alaihi salatu wasalam, yake ba shi haƙuri saboda mu'amala da mutane iri-iri, kowa da irin halinsa da irin ɗabi'arsa da irin yadda za ka yi mu'amala da shi. Akwai wasu gurare guda 19 cikin Alƙur'ani inda Allah ta'ala ya fito mana da ma menene haƙuri. Na farko, Allah ta'ala ya allaka rabauta, samun rabo da rabauta, ya gina shi akan haƙuri. Da ya ce ya wallazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Yace ya ku masu imani, ku yi haƙuri, ku jure, ku yi dako, ku ji tsoron Allah domin ku rabauta. Allah ya haɗa haƙuri a nan tare da samun rabo. Sannan akwai inda Allah ya haɗa haƙuri tare da ninkuwar lada. Allah zai ninninkawa Waɗanda suka yi haƙuri lada. Ula'ika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru. Waɗannan su ne za a ba su ladan su ninki biyu saboda sun yi haƙuri. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Za a ba su haƙurin su ba tare da lissafi ba. Sannan Allah ta'ala ya ce hatta shugabanci, duk da kaga shugaba ya yi nasara a shugabancinsa, sawa'un shugabanci ne yake na local government ko na jiha ko na ƙasa, to sai ya sanya juriya da shaja'a da kuma haƙuri, sannan ne zai iya cin nasara. Allah ya ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Zaka cike shi as-sabr wal yaqin, ka zama kana da sakankancewa kuma kana da haƙuri, to da haka zaka samu rabota. Sannan abu na huɗu, Allah ya ce ma'iyyarsa tana tare, wato yana tare da taimakonsa da agajinsa da tallafawarsa da kiyayewarsa tana tare da masu haƙuri. Inna Allaha ma'as sabirin. Sannan Allah ta'ala ya ce zai mana jarrabawa biyar, wanda duk ya haƙuri zai ga sakamako. Sakamakon nan kuma guda uku ne. Ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati. Sai ya ce wa Bashir sabirin, kai bishara ga masu haƙuri. Su waye? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtaduna. Allah ya sanya musu sakamako daban-daban, ga salawatun min rabbihim, ga rahama, sannan ya ce ulaika humul muhtaduna. Sannan abu na shida, Allah ta'ala ya ce ka dinga tsaye da sallah kuma kana haƙuri. Duk abin da kake so ka cimma, kai sallah. Shi za ga duk musifar da ta taso mana sai a ce mai sallah. In ana kusufin shamsi, ai sallah. In ana kusufin kamari, ai sallah. In za a roƙi ruwa, ai sallah. Idan za a fita idi, sallah za a yi. In an je juma'a, sallah za a yi. In an je Maka ma dai sallah za a yi. So sallah tana shi a lokacin tafiya ma ai sallah, lokacin zaman gida ai sallah, yaƙi ma ake sai an yi sallah, zaman gida ai sallah. To kaga sallah ta shiga cikin komai, saboda ba za a daina, ba za a taɓa yin addini babu sallah ba. To wannan sallah kuma tanha anil fashai wal munkar wala zikrullahi akbar. To shine Allah ya ce ista'inu bis sabri was salati, ku nemi taimako ta hanyar yin haƙuri da kuma yin sallah. In dai mutum yana da haƙuri kuma yana sallah, to zai ga sauƙin abubuwa da yawa a rayuwarsa. Sannan Allah ta'ala ya sanya nasara tare da haƙuri, ya ce bala in tasbiru wa tattaku, in dai kuka yi haƙuri kuma kuka ji tsoron Allah, wa ya'tukum min fawrihim haza yumdidukum rabbukum bi 5000 inna nasara ma'as sabari. Samun nasara yana tare wato da haƙuri. Sannan abu na takwas, Allah ya haɗa shi da wato idan mutum ya haɗa haƙuri da tsoron Allah, to ko maƙiyi ya sa ka a gaba ba zai nasara a kanka ba. Yace in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Idan kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, duk makircin da za su ƙulla muku ba za su kai gare ku ba. Sannan Allah ya ce mana abu na tara, mala'iku suna zuwa su dinga mu'minai sallama, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Mala'iku suna shigan musu ta kowace ƙofa daga cikin kofofin aljanna, suna cewa amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙurin da kuka yi, madalla da wannan gida da kuka samu na ƙarshe shine gidan aljanna. Sannan abu na goma, Allah ya sanya gafara da lada mai girma ga waɗanda suka yi haƙuri. Yace illal ladzina sabaru wa amilus salihati ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Sai waɗanda suka yi haƙuri suka biyar da aiki na ƙwarai, waɗannan suna da gafara kuma suna da lada wanda yake mai girma. Allah mai girma kuma ya ce ladan ma mai girma ne. Sannan abu na 11, duk irin musifa da za ta zo wa mutum wato a rayuwarsa, ko abin da mutum yake so ya sa a gaba ya kai ga nasara, to ba abin da za ka sa a gaba ka kai ga nasara irin kaya haƙuri. Yanzu ka taɓa ganin mutum, duk wani mutum da kake ganin yana baka sha'awa, ko kuɗi gare shi, ko ilimi gare shi, ko mulki gare shi, ko wata kujera ne, ko wani kaki ne, don Allah ka hira da shi ka ji daga cikin abin da ya sa ya kai ga nasara na akwai haƙuri. In aiki yake ya gamu da matsaloli, ya ta haƙuri, ya ta juriya, ya ta dagewa har Allah ya kai shi inda ya kai shi. Saboda haka ba za ka zo ka ƙi yin haƙuri, ka ƙasa juriya, ka ce kana son ka kai inda mazaje suka kai ba, dole a baka a baya. Isa Allah ta'ala ce waliman sabara wa gafar inna zalika lamin azmil umur. Na 12, mahabba, ƙauna da muka faɗa a baya, wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Kako Allah ba zai so abin da ba shi da amfani ko ba shi da kyau ba.
Na 13, Allah ta'ala ya ce akwai wasu ɗabi'o'i na alkhairi, amma ba kowa yake samun su ba. Wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ba kowa yake wato ake samun wannan ba sai waɗanda suka yi haƙuri, kuma sai waɗanda suke wato ma'abocin rabo wanda yake mai girma. Na 14, Allah ta'ala ya ce hatta ayoyin da ya saukar na Alƙur'ani da halittun da ya yi, ai duk wata halitta da ka gani aya ce, sai ka iya karanta ta. Akwai aya da ake karantawa, akwai aya da ake kallo da ido. Duk wata halitta da ka gani Allah ya a duniya aya ce ya aje don ta nuna wanda ya ta. Duk wata halitta an ka kalla ka ga yadda aka kera ta, kai ka san an nuna gwaninta wajen yin kuda, an nuna gwaninta wajen yin sauro, an nuna gwaninta wajen yin giwa da wajen yin kura, an nuna gwaninta wajen yin gizo-gizo, an nuna gwaninta wajen yin maciji. Duk wata halitta da ka gani zaka ga akwai gwaninta yadda aka kera ta. Wata tana jan ƙasa, wata tana tashi, wata tana tafiya, kuma ba mai aiki da batir, ba mai aiki da wutar lantarki, ba mai wacce ake wa caji, ba mai aiki da sola. Ka ga yadda Allah ya tsara mutum da yadda ya tsara shi, zaka ga cewa akwai aya mai ban mamaki a cikin wannan. To sai Allah ya ce to ba kowa ne yake amfanuwa da waɗannan ayoyin da Allah ya saukar ba, da kuma ayoyin da Allah ya halitta ya ajiye ba, su ne al'ayatu shar'iyya wal ayat alkauniyya. Ba kowa yake amfana da su ba sai wanda Allah ya cika zuciyarsa da haƙuri. Shi yasa ya ce inna fi zalika la ayatin likulli sabbarin shakur. A cikin wannan akwai ayoyi, amma fa ga masu haƙuri ko masu godiya. Na 15, Allah ya bi annabinsa Annabi Ayub da Allah ya jarabce shi da abubuwa da dama, duk yayi haƙuri. Ƙarshe Allah ya ce wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum, na dawo mar da iyalansa na kuma ninka masa wasu. Sai Allah ya ce inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Allah ya ce mun same shi mai haƙuri, madalla da wannan bawa, shi mai komawa ga Allah ne. Na 16, asara ta tabbata ga wanda ya rasa ya kasa cika abubuwa guda huɗu a rayuwarsa ta duniya. Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr, sai ce illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. So ka sai ka samu imani da aiki na ƙwarai da bin gaskiya da kuma haƙuri. Na 17, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cikin abubuwan da ashabul yamin waɗanda za su tashi a dama da ranar alkiyama su waye, sai ce sun makana minal lazina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama ula'ika ashabul maimana. Sannan ya kasance cikin masu imani kuma yi wasiya da haƙuri da wasiya da jin ƙai, da waɗannan su ne za su karɓi littafinsu a hannun dama. Na 18, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cikin rukunan nan na musulunci kowanne sai kaga Allah yana haɗa shi da wato haƙuri. Yace wasta'inu bis sabari was salati, kaga an haɗa haƙuri da sallah. Ilal ladzina amanu ilal ladzina sabaru wa amilus salihati, an haɗa shi wato aiki na ƙwarai tare da haƙuri. Innahu man yattaqi wa yasbir, an haɗa taƙawa da haƙuri. Inna fi zalika la'ayati likulli sabbarin shakur, an haɗa haƙuri da godiya. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri, an haɗa gaskiya da haƙuri. Wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhamati, hagan lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinu, an haɗa yaƙini tare da wato haƙuri. Ni'ima ajrul amilina allazina sabaru wa ala rabbihim yatawakkaluna, an haɗa tawakkuli tare da haƙuri. Sannan akwai ta fasbir inna wa'adallahi haqqun wastaghfir li zambika wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal abkar, an haɗa haƙuri da tasbihi da tahmidi da yaban Allah. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum wasabirin, an haɗa haƙuri da jihadi. Saboda haka duk wani aiki babba sai kaga suna tare da haƙuri. Da 19, Allah ya ce wala najziyanna allazina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu, zan ba wa masu haƙuri ladansu wato fiye da aikin da suka aikata. To a ina ake son haƙuri a gaji a jikin mutum? Akwai wasu gurare wato guda huɗu da ake son a ga tasirin haƙuri a jikin mutum. Guri na farko da ake son a ga haƙuri shine asabaru ala bala'id duniya. Mutum ya nuna haƙuri da wannan duniyar. Ba abin da zai canza in ka tafi da gudu ko ka yi tsalle ko ka yi ɗage. In kai ɗagen ma sai Allah ya turo ka ƙasa. Ka bi a hankali. In kasuwa kake zuwa, ka tafi a hankali.
Tafi a hankali, ka riƙe amana, ka riƙe gaskiya, ka tabi a hankali. Kakka ga wani yayi kuɗi ka ce bari ka kamo shi. Ba a hankali, lokacin ka na zuwa. In siyasa ce ka shiga. Yanzu daga cikin abin da ake abin ɗinmu da shi cewa ba mu da haƙuri. In siyasa ce ba ma ɗaya, in kasuwanci ne ba ma ɗaya, in auren ne da an yi sai a gaji a saki. Komai mu yayi. Da mutum ya fara wannan kasuwancin ya ji an ce ana samun kuɗi a wani, sai ya gurguje wannan, sai ya tafi ya je ya kafa wancan. Da ya ji wani sabo ya fito sai ya gudu ya je ya kafa wancan. Shi yasa an ka shiga inda ake kasuwanci kullum za ka yi ta ganin guri yana ta caccanzawa. Yau an shiga harkar gidajen mai, gobe an shiga harkar fatu, jibi an shiga harkar mall, gata an shiga harkar sababbin kantuna, an shiga kaza. Kowanne harkoki gaggawa ake ta yi, sai a ce maka ai wane yayi kuɗi, sai Allah da me ya kuɗi, a ce kaza, ya ruga da gudu. Ya ɗauka sana'a ce kuɗin. Ba wata sana'a da sunanta kuɗi. Duk sana'ar duniya hanya ce ta samun kuɗi, amma ba ita ce kuɗin ba. Za ka ga wani abin da kare, wani ma da bola ya kuɗi. To wannan bolar da kake gani kake tara a ƙofar gidanka, wani da nan ya kuɗi. Ashe kaga kuɗi Allah yake turo su, wadata da arziki Allah yake turo shi. Amma rashin tsayawa guri guda, in sai ka je ka tarar da mutane a ƙasashen duniya, mutum in siyasa ce ƙwaya ɗaya zai ta yi har ya mutu. In kasuwanci ne ɗaya zai ta yi, da abin da ya samu da abin da ya rasa. Ko nawa kake samu a naka, ba zai yi sha'awar daina nasa don ya taho ya zo ya naka ba. Ya gamsu, ya yadda, ya haƙura, ya tsaya a kan nasa, ya tsaya a kan nan. To wannan yana cikin abin da yake kawo nasara. Da haka asabaru ala bala'i duniya, mutum ya jure, ya haƙura, ya ɗauke masifin duniyan nan, ya bawa Allah komai, yana cin abin da yake shine jigo na wato samun nasara. Sannan Asabar ala mushtahiyatin nafs, ranka in kace zaka biye mata komai so take. In ka ga mota a titi, ka ina mata wace, in ka ga wata mata, ka ina ma ne aure, ka gida, ka ina ma gidan nan nawa ne, ina ma ina ma ɗin nan sai kai ka ya baro. Ina ma ba karewa za ta yi ba. In ma kana da shin sai ka ce ina ma nawa yafi na wannan, ina ma ina ma. So in ka bare zuciyarka za ta ta ɗaukan ka ne. Shi yasa aka ce ɗan adam da za ka haɗa masa duniyan nan gabaki ɗaya da abin da ke cikinta, sai ya ce ina ƙari. Ba abin da zai cika cikinsa sai ƙasa. Shi baya ƙoshi. Yanzu za a ce maka, sai a ce maka ga wanda ya fi kowa arziki a duniya, amma ya riga ka zuwa kasuwa. Na fi kowa arziki a duniya ba sai in huta ba. Amma in ka ɗauka a kuɗi ake samun hutu, sai ka je ka tarar da wuya ka ga mai kuɗi ya huta. To don me ake samun kuɗi? Ya tara kuɗi amma da wuya ya samu awa ɗayan da zai bacci. Wani ma sai ya sha ƙwaya yake bacci. In ka ce ilimi ne, to ka je ka tarar da masu ilimi kullum su ma damunsu ake yi, ba sa iya bacci, ba sa hutun su ma. In ka ce mulki ne, ka aika kana ganin masu mulkin kullum yadda ake a shiga can, yan adawa su kawo hari, masoya su kawo hari, wancan ya shiga da fayil, wancan ya fito da fayil, wancan na jira ya sauka, wancan na jira na hau. Hakanan shugabancin shi ma ba wai abu ne mai daɗi ba. Daɗinsa kawai kai adalci, daɗin ilimi kawai kai aiki da shi, daɗin kuɗi ka same su ta hanya mai kyau, ka kashe su ta hanya mai kyau, daɗin samartaka ka bi Allah da ita, daɗin tsufa kawai ka tare a masallaci kawai kai ta ibada in ka samu abin da zaka ci, ka janye bakinka da idonka daga kalle-kalle da surutu. To da wannan ne mutum zai samu wato sauƙi. Amma in ba a saka haƙuri ba, aka biyewa abubuwan da rai take so, to lalle za a je a faɗa cikin halaka. To sannan na biyu ko na uku daga cikin abubuwa shine asabaru ala ta'atillah. Abubuwan da Allah ya ce mu yi ɗin nan, ai ba za su yi ba sai da haƙuri. Ba sai an yi haƙuri ba za a iya bin Allah. In ba ka yi haƙuri ba, ai ko alwala sai ta gajiyar da ka, yau da gobe alwala, yau da gobe sallah, zuwa masallaci, kamsu salawat. Sai mutum ya yi haƙuri zai iya kamsu salawat. Sai ka iya haƙuri za ka kula da 'ya'yanka, ka kula da matanka, komai da ka gani a duniyan nan in baka sa masa haƙuri ba, ba za ka iya cin nasararsa ba. So da haka abubuwan da Allah ya ce a yi, sai an yi haƙuri sannan za a yi su, kuma a daure a yi su. Wani ya taɓa zuwa ya samu wani babban malami, ya ce gafata malam, wayan an je lahira gida nawa ne? Ya ce biyu ne. Ya ce ina da ina? Ya ce wuta da aljanna. Ya ce ba tsakiya? Ya ce ba tsakiya. Ya ce to me a cikin wuta? Ya ce azaba. Me a cikin aljanna? Ya ce ni'ima.
Ya ce za a iya kwatanta kwana ɗaya a wuta da wahalar duniya? Ya ce a kwana ɗayan wuta ya fi duk wata wahalar duniya kaf aka haɗa wahalar duniya aka ɗora maka, to bai kai minti ɗaya a cikin wuta ba. Ya ce to akwai wani daɗi da za a kwatanta shi da daɗin aljanna? Ya ce duk wani daɗi da ka shina a duniya bai kai sakan ɗaya a cikin aljanna ba. Duk a tattara wani daɗi da ake ji kaf a duniya, a tattare shi a duƙe shi, to bai fi kai sakan ɗaya a cikin aljanna, ya fi wannan daɗin. Sai ce to me yasa ba ma iya haƙuri mu yi abin da Allah yake so don mu shiga aljanna? Me yasa ba ma iya haƙuri mu bar abin da Allah baya so don mu kauce wa wuta? Sai malamin ya shiru ya kalle shi, ya ce to kaga dalilin da yasa kenan? Ya ce wallahi ba ni da lokacin da zan ɓata wajen yi wa wani hassada don an bashi duniya. Ya ce duk wanda kaga an ba duniya ɗayan biyu ne, ko an bashi ne don ya amfani da je lahira, ko kuma an bashi ne don an bashi rabansa na lahira. To a ciwa za ka wa hassada? Wanda aka bashi duniya a matsayin yana cinye lahirarsa, to me naka a ciki? Wanda aka bashi duniya don ya nemi lahira, me naka a ciki? Saboda haka idan mutum ya fahimci wannan, zai sauƙaƙa wa kansa, zai rage wa kansa matsaloli. Sannan akwai haƙuri wajen tunkara ƙaddara. Ita ƙaddaran nan da Allah ta'ala ya ɗora mana, wani ya ciwo, wani ya lafiya, wani ya rashin lafiya, wani ya arziki, wani ya tsiyace, wani ya samu, wani ya rasa, wani ya kuka, wani ya dariya, wani ya tafi, wani ya dawo, wani ya shiga, wani haka fa rayuwar fa take, ba za ta canza ba, ba za ta ƙare ba, ko ba za a daina ta ba. Ba za a daina rayuwa dan kai ba, kuma ba za a gama ta dan kai ba, kuma ba za a dakatar da ita dan kai ba, ko ba za a wato ƙin yin wani abu saboda kai ba. Komai yana tafiya ne akan tsarin da Allah subhanahu ta'ala ya tsara shi. Da haka kawai ka karɓi yadda Allah ya ka yi haƙuri, kawai ka tsaya a haka, sai ka ga Allah ya ce wato am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Kuna sa ran kawai sai a buɗe muku aljanna ku shiga tun Allah bai jarabce ku ba, wato ya tantance suwaye suke taimakon addini daga cikinku kuma suwaye masu haƙuri. Ai sai Allah ya jarabku, wa nabluwa akhbarakum. Sannan akwai Asabar fi majalil alaqatil insaniya. Kaga zamantakewa wannan ta yau da gobe, za a haɗa ka da mai fushi, a haɗa ka da mai faɗa, a haɗa ka da mai sauri, a haɗa ka da mara sauri, a haɗa ka da ƙazami. Wannan sai mutum ya je maka. Duk mutumin da bai je maka a cikin hukumar alhazai ba, to bai koyi haƙuri ba. Kawai kana layi wani zai ture ka. Shi kansa bin layin haƙuri ne. Wajen shiga jirgi ai ta kokawa saboda ba mu da haƙuri. Shiga ban ɗaki layi ne, amma wani sai ya zo ya tsallake ya shige gaba. Ba haƙuri. Wajen bin layi haƙuri. Kuma a zo a haɗa ku ku biyar ko ku shida, wata rama ku bakwai a ɗaki ɗaya. Wani na son AC, wani baya so. Wani yana son ya bacci, wani baya so. Wani mai hira, wani mai dariya. Wani ma tusa zai muku gabaki ɗaya ɗakin naku ya gumtse, kuma ba yadda zaka ka tashi ka fita, kana ciki. Wani mai saurin bacci, wani baya son ai bacci da wuri, wani mai son hira, ko a haɗa ka da mai surutu. In ba kai guzurin haƙuri ba, sai ka yi ta faɗa da mutane. Shi yasa in mutum har ya je haji ya dawo bai faɗa ba, wani ya kamata a bashi wani farashi na girmamawa, saboda ainihin yana da wahala kaga mutum ya tsallake irin waɗannan abubuwan. Saboda haka cikin malamai akwai wanda yake cewa asabaru huwa sabatul qalbi inda mawaridil irtirab. Wato haƙuri shine tabbatuwar zuciya a inda ake samun raurawa. Wato idan musifa ta taho ko fitina ta taho, a ga cewa kai bata girgiza ka ba, to wannan shine abin da ake kira haƙuri. Wani kuma ya ce huwa alwuquf ma albala bi husnil adab. Abin da ake kira haƙuri, ka tsaya tare da wato jarrabawar da Allah ya kawo maka tare da kyakkyawan ladabi. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya samu labari wata mata ɗanta ya rasu, ta je kan kabarinsa tana ta rusa kuka, ta kasa haƙuri. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya je ya bi ta har makabarta, har wajen kabarin, ya tsaya a bayanta ya ce ki yi haƙuri. Ita ce kai ka san da dare maka ba ɗora maka musifa irin tawa ba ne. Ita bata ma san waye ba.
Sai da Annabi alaihi salatu wasallam ya ga cewa hankalinta cikin damuwa take, sai ya wuce, bai ce mata ƙala ba. Sai aka ce wannan baiwa Allah, kin san ko wane ne ɗazu ya zo yake baki haƙuri? Ta ce a ban juya na gan shi ba. Aka ce ai Annabi ne. Kawai ta tayi ta bi shi gida. Ta ce ya Rasulallah, ai ban san kai ba ne. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce asabaru inda sadamatul ula. Shi haƙuri lokacin karan farko ake so kai haƙuri. Kai haƙuri. Wannan haƙurin shine rayuwar gaba ɗaya. Yanzu kaga tsarin da aka wa karatu, ka gama firamare, ka gama sakandare, ka gama jami'a, ka yi NYSC. Don baka da haƙuri za ka bi waɗannan matakai wajen shekara 17 don ka samu wata takarda ita digiri. Ka gani? Sai ka yi haƙuri. Ko mutum a bashi jari a ce ka zuwa kasuwa, ka juya, ka buɗe kantinka da safe, ka rufe da yamma, ka buɗe da safe, ka rufe da yamma, wata ran kai ciniki, wata ran ka faɗi, wata ran ka mai da kuɗi, wata ran yadda ka kasa haka zaka kwashe, ba wanda ya zo ya taya. Don baka yi haƙuri ba za ka iya yin wannan. Ka zo kai noma, kai ta haƙuri, kai ta haƙuri, kai ta haƙuri har ya fito, kai ta haƙuri har ya zo. Loma ɗaya fa da za ka yi, wacce za ka tsoma a cikin miya ka ci, in ka ga matakan da aka bi na haƙuri kafin ya zama loma, ka ga matakan da aka bi na haƙuri kafin ya zama miya, za ga cewa an daɗe. Sai an yi aiki kusan na shekara guda kafin a mai da loma ta koma loma. Tun daga masu noma, tun daga masu an gama noman, a zo a cashe, bayan an yi casa, a zo a yi sussuka kai, a yi casa, a yi daka, a yi niƙa, a yi waye, a yi surfe, a zo a yi tankaɗe, a yi tuƙe, a yi malmala, sannan a ajiye, sannan a tafi nemo miya. Ita ma miyar ga matakai nan, in gishiri za a sa, magi za a sa, in ka ga matakan da aka bi da abubuwan da aka harhaɗa kafin a kai ga yin tuwo da miya, za ga cewa duk haƙuri ne da matakai daban-daban aka bi aka zo ga wannan. To dole mutum sai ya bi waɗannan matakai. Wani kuma yake cewa asabaru sabatu ba'isil aqli wa din fi muqabalati ba'isi shahawati wa taba. Abin da ake kira haƙuri shine zuciyarka ta tabbata akan hankali da addini. Duk abin da za ka yi, ka sa hankali, ka sa addininka. Kada ka dinga yin abubuwa babu tsari. Ka yi amfani da addininka, ka yi amfani da hankalinka. Kada ka biye wa sha'awa da kuma abin da zuciyarka ko rayuwarka take sha'awan aje a fantama. Komai ya zo ka auna shi da addini, ka auna shi da hankali. Wani kuma yake cewa huwal gina fil balwa bila zuhuri shakawa. Wato ana cikin damuwa amma kai a ganka kana murmushi. Ce me ya faru? Ce to ai komai daga Allah yake. Wanda ya bani yanzu shi ya karɓe, wanda ya karɓe kuma shine ya bani. So da aka samu ba zai sa kai ɗagawa ba, kuma rashi ba zai sa kai raki ba. Wani kuma ya ce huwal maqam ma al bala bi husni suhbati kal maqam ma al afiyati. Wato mutum ya iya zamantakewa, ya iya karɓar kowane irin yanayi. Musamman ma'aurata, rayuwarsu ta fi kama da haƙuri. Duk dalilin da ya sa ka auri mace wallahi sai ya ƙare in kuka fara tafiya. Duk dalilin da ya sa kika auri namiji sai ya ƙare in tafiya ta tafiya. Ba kyau ba ne? Kyau tuni ma yake ƙarewa. Kuɗi tuni suke ƙarewa, ƙuruciya tuni take ƙarewa, wani fige-fige duk ƙarewa suke yi. Gashin nan da yake wata sai ka ga ya koma fari fat, ka ga ta yi ta tsufa, ta yi tamoji tamoji. In wannan ne ya kawo ka, dole ka nemi ka gudu. Shi yasa ba a ganin, ba a wa mutum hukunci ma yayi aure sai sun shekara 30 tukunna an ga ina suka dosa bayan shekara 30. Wani ɗan fige-fige ka kawo shekara 10 da mata, a bari ka shekara 20 30 tukunna a ga kuna nan. Komai kake son ka kalla a jikinta ba irin wanda ka saba gani ba ne. Komai take so tare da kai, in kuɗi gare ka, ai sai an yi rani, an yi damuna, an yi bazara, sannan ake gane ma waye abokin zama. Me bazara aure, me damuna aure, me ranin aure, me kuma sanyin aure. Wato kana da kuɗi ka tsiyaci, sai ka ga mata za ta karɓi mutsiyacin da da mai kuɗi ne. Ko kana da lafiya ka zo da rashin lafiya, za ta karɓi mara lafiyar da da mai lafiya ne. Ko kana aiki ka yi ritaya, za ta karɓi wanda da yana aiki yanzu ya yi ritaya, ko da yana kan kujera yanzu ya sauko, ko yana da kaki yanzu an cire kakin, ko yana da ƙuruciya yanzu ta ƙare, ko da mai lafiya ne yanzu sai dai a jinya. Kai za ka iya karɓar ta a wannan halin, tunda duk a hannunka waɗannan abubuwan suka ƙare, ita ma za ta iya karɓar ka a wancan halin, tunda duk ita ta ƙaran maka, kai ka ƙaran mata, ita ta ƙaran maka da komai. To haƙurin shi ne ƙarshe, sai ka ga haƙurin nan dai da shi za a ƙarasa. In ba a yi shi ba to sai a ta samun problem.
To kun ga ashe kenan haƙuri yana da muhimmanci, ‘yan uwa, kuma mun ji a gurguje. Wanda yake son dogon bayani da faɗaɗa bayani da yalwata bayani akan haƙuri da babukansa, to zai iya neman littafin Uddatu Sabir wa Zakhiratu Shakirin na Ibn Qayyim al-Jauziya, zai samu cikakken bayani. Abin da ya rage mana yanzu shine za mu buɗe wato layi domin mu ji wato gudunmawa ko shawarwari ko tambaya akan wannan topic mai mahimmanci da muka gabatar yau, shine wato haƙuri maganin zaman duniya. Mu ji yaya kuke gudanar da naku haƙurin, amma ba ku yi haƙurin ba to ya za ku yi? Tunda haƙurin sun ce dama akwai irtirari, shi haƙuri akwai irtirari. Menene irtirari? Haƙurin dole. Akwai sun ce asabaru badani wa nafsi. Badani shine gangar jikinka abin ya shafa, akwai nafsi kuma zuci abin damunka yake a rai. Sannan shi ma akwai ikhtiyari, akwai ittirari. Akwai wanda kana da zaɓi kai haƙuri ko kakka yi, akwai kuma wanda ma dole ma ko ka ƙi ma dole kai haƙuri. To yanzu an maka mutuwa, in baka haƙuri ba to taso mutumin za ka yi? An talauta ka, in baka haƙuri ba to na wani za ka ƙwata? An rufe maka ido ka makance, to in baka haƙuri ba ya za ka yi? Akwai haƙurin da dole ne, akwai kuma haƙurin da kai za ka jure ka yi haƙurin sai Allah ya baka lada. Kowanne a ciki shi wato albadani al-ikhtiyari da albadani al-ittirari da kuma albadani al-ittirari da kuma annafsani da za mu ji su insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eh, wane ne daga ina?
Allah ya kara malam lafiya albarka.
Amin ya rabbal alamin.
Sunana Abubakar Bala Gudu Gani. Ina kiran ka daga Qatar.
Abubakar daga ina?
Abubakar Bala Gudu ne, ina kiran ka daga Qatar.
Daga Qatar.
Daga Qatar, ne kasan Qatar.
To na gane. Abubakar, kaji yau muna magana akan haƙuri.
Eh, gaskiya ne malam, wannan topic ne mai bala'in muhimmanci.
Har da bala'i.
Kafin mu ci gaba malam, wani masoyinka ne da wanda yake Port Harcourt. Ina kasancewa da ina Port Harcourt lokacin Allah ya mutum ya aiki yanzu wata 3 da ya wuce ina nan kasan Qatar.
Eh, okay. Okay.
Eh,
Okay, to kana Qatar, karatu kake ko aiki a Qatar ɗin?
wallahi malam aiki ne, kuma ka taɓa topic ne mai muhimmanci akan magana haƙuri, kuma ya daga cikin abin da ya sa Allah ya taimake mu zo nan wajen. Saboda magana haƙuri a rayuwa yayi.
Allahu akbar.
Wallahi malam dai mu za a ja lokaci bai na daɗe ina ta neman layin nan ban samu ba tun da na zo ƙasa, saboda duk sati na kan bibi wannan program ɗin.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Eh.
A lokacin malam na a ɗan yatsun ga ban ja lokaci a lokacin da na fara zuwa Port Harcourt malam.
Eh.
Salari na yana ƙasa sosai ba kaɗan ba.
Na gane.
Saboda a lokacin kuma a gida ana ta bani shawara cewa ina bata lokaci ya kamata in dawo gida.
Eh.
Yanayin rayuwa Port Harcourt a rayuwarsa akwai tsada. Ya ci kuma a lokacin ina son magana a wani. Na a taƙaice dai malam salari na a lokacin bai kai dubu bai wuce 50,000 ba. Za ka ci abinci, za ka tura ma gida, sannan ga magana a yi. To sai ana ganin abin kamar babu riba. Wallahi malam haka na dinga yin haƙuri har tsawon shekara 6. Ina Port Harcourt ɗin.
Allahu akbar.
Ana yi kuma ana addu'a ana neman wani aiki. So kwatsam lokaci ɗaya kawai wata 3 da ya ce Allah ya turo da wani aiki. Ban san da shi ba kawai kwatsam kawai Allah ya kawo shi ne a apply lokaci ɗaya. Wallahi kamar mata malam gashi ne ina kasa.
Eh. Allahu akbar.
Abin da ake biya ni a can kusan ninki su 20. To ka gani haƙuri ya yi a rayuwa.
Alhamdulillah.
To kuma sai a lokacin da na gama karatu na yi Kaduna Polytechnic ne.
Gaskiya haƙuri yayi, shi sa kace bala'in haƙuri.
Na gama malam an gama karatu ba aiki ana ta teaching. Abin da ke damun matasa na kenan da yawa.
Eh, amma haƙurin da aka yi yanzu haƙuri kai yanzu yau ka ga amfanin haƙuri, don haka gashi ma irin juriyar da kai gashi yanzu Allah ya musanya maka ya kai ka wata ƙasa ka samu aiki kuma albashinka an baka mai kyau a ciki za ka kyautata wa kanka, ka kyautata wa iyayenka, ka kyautata addininka. Kaga wannan sai ka ƙara gode wa Allah kuma ka sake riƙe aikin da kyau.
Wannan gaskiya ne malam. Shi zan kisa da Allah malam idan an gama fura idan da hali ina son zan da maganin da kai.
Mm. To ba komai insha Allah.
Da kuma shawarwari da ya kamata a bani.
To yayi kyau insha Allah. To Abubakar ne daga ƙasar Qatar yake gaya mana amfanin da haƙuri ya yi masa a rayuwa, cewa ya sha wahala wajen karatu, ya zo ya sha wahala wajen neman aiki, an gama karatun ga zungure da takarda a hannu amma ba aiki. Haka ya ta haƙuri, ya ce ya samu kuɗin da bai isa ba ma, ya ta rayuwa akan wannan kuɗin, amma daga ƙarshe yanzu ya samu aiki a ƙasar Qatar wanda albashin da ake bashi ya ninka na da sau 20. Ya ce to haƙuri ne ya ja masa, shi yasa ya bugo daga ƙasar Qatar don ya gaya mana. Hello?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wane ne?
Malam barka da sunana Idris Hussein.
Idris daga ina?
Eh, ni ɗan jiga ne amma yanzu ina Fatakwal.
Kana Fatakwal?
Ina Rivers State.
To, Mala Idris, yau muna magana akan haƙuri.
Eh, ina sauraron. Eh, yau ni ma ina son ya ɗan murore mu wani abu, na ji ka ce ranar aure da kakar aure.
Kaka aure, Mala Idris, an yi auren sai ka tsiyace.
Gaskiya ne, hakan sai tana faruwa sosai damuwar ta ba.
Yawo, wato kaga matar idan abin hannunka ya sa ta biyo, kaga za ta gudu aiko?
Eh, gaskiya ne malam.
Ko kuma ba ka da shi, da kai aure sai Allah ya hore maka.
To kuma sai ta Gaskiya ne ma.
To kaga wannan shi ma jarabawa ne. Yanzu ka yi kuɗi bayan aure, wani sai ya ce ai mai kafar arziki ka auro.
Haka ne malam, haka ne,
In ka tsiyace bayan aure, wani sai ya ce wai ai mai ƙashin tsiya ka auro.
Gaskiya ne malam.
Kuma shi mace ba a ce mata tana da ƙashin tsiya ko arziki. Arziki a hannun Allah yake, wadata a hannun Allah take, jarabawar rashi ma a hannun Allah yake.
Gaskiya ne malam.
Yau wato shine Malam Idris. Malam Idris daga Fatakwal. A shi kuma bayanin da muka cewa aure yana da damuna, yana da rani, yana da bazara, yana da sanyi, to shine yake so ya ji bayani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum, waye daga ina?
Daga Dumburi.
Ina ne Dumburi kuma kai?
Yobe, Yobe.
Ok, Yobe ne?
Yobe, Yobe.
Eh, to kai me sunanka?
Muhammad Sani.
Ok, Muhammad Sani. To Muhammad Sani,
Eh.
kana ji yau muna magana akan mahimmancin haƙuri, cewa duk abin da mutum yake so ya cimma a duniya, ko na ilimi, ko na neman kuɗi, ko na sana'a, ko na karatu, ko na siyasa, ko na aure, ko na haihuwa, sai ya yi haƙuri.
Haka.
To kai kana da haƙuri ko baka da haƙuri?
Eh, ina da haƙuri, amma wani lokaci ina jin ina haƙuri sosai, wani lokaci kuma sai in ji kawai duk abin da aka mun ba zan iya haƙura ba.
Eh, A'a, naka tukunna na haƙurin rayuwarka.
Eh, gaskiya ina yin haƙuri rayuwa na, amma dole wani lokaci.
Yanzu yadda Allah ya kana ji yadda Allah ya ka da Allah ya ka da abin da Allah ya baka da matsayin da ya aje ka yanzu, kana jin ka gamsu a haka koko kana jin kai ba a yi maka ya kamata a ɗan ƙara cilla ka gaba?
Gaskiya ne.
Na'am?
Gaskiya ne, amma wallahi gaskiya kuma akan hakan har addu'a nake, saboda gaskiya ina da gajiyan haƙurin gaskiya.
To Allah ya ba mu haƙuri ni da kai.
Amin ya Allah, na gode.
Eh, amin amin. To Malama Musa daga Yobe ya ce wata ran kana son kai haƙurin ma sai ka ji wallahi ya ƙara koma me za a yi a yi. To amma haƙurin ya fi. Mun ce kurkuku ta cika ne, mafi yawa rashin haƙuri ne. Wasu ma mahaukatan ba da suka haukace rashin haƙuri ne fa. Allah, mutum ya ga abin wani sai ya kasa haƙuri cewa ya samu irinsa, sai ƙwaƙwalwarsa ta buga sai ya zama mahaukaci. Assalamu alaikum. To in dai aka yi haƙurin insha Allah ba abin da ba za a gani ba. Kuma kamar yadda aka faɗa, mai haƙuri yana dafa dutse. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam.
Eh, sannu, kana lafiya?
Lafiya lau malam, ya ƙoƙari ya Hello malam.
Daga ina waye? Waye daga ina?
Salisu daga Adamawa malam.
Malam Salisu.
Na'am, kana lafiya malam?
Alhamdulillahi. Na ce yau muna magana akan haƙuri, Malam Salisu.
Wallahi malam, na ji fatawan kuma na ji nasiha din Allah Ubangiji ya ƙara mana haƙuri malam.
Amin amin. Haƙuri da iyali, kana da iyali ko?
Wallahi ina da iyali malam, akwai ‘ya'yana ma wanda nake tunani in Allah ya yarda guda biyu za su je JS1, nake tunani in kai su makarantar ka, na ga ana talla a TV.
Eh, Allah sarki. To kaga duk sai an yi haƙuri da shi karatun da neman karatun da yaran da iyalin, duka sai mun yi haƙuri da su.
Insha Allah malam, Allah Ubangiji ya biya ku, Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da kuke.
Eh, to Allah ya sa albarka. Amin amin Malam Salisu. To mun gode, mun gode, mun gode. To Malam Salisu daga Adama ya ce shi ma yana da ‘ya'ya, yana da iyali, kuma yana ta haƙuri da su. To ai ta haƙurin dai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina? Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni malam.
Lafiya lau.
Halima ne daga Jos.
Halima daga Jos.
Eh,
To Halima,
na'am.
yau kina ji ana magana akan haƙuri.
Eh, ina ji malam.
To ya haƙurin, ana da ɗan taɓa ko?
Lafiya ƙalau.
Kina da haƙuri?
Yanzu na fara jin shirin, ban san me da ake tattaunawa a kai ba.
Akan haƙuri ake tattaunawa Halima, kina da haƙuri ko baki da haƙuri?
Okay. Eh, alhamdulillah.
Kina da haƙuri ko?
Alhamdulillah.
Eh, alhamdulillah, mu alhamdulillah, ko da haƙurin ko babu, alhamdulillah.
A ina taɓawa, alhamdulillah.
To, masha Allah, to Allah ya sa alheri. To, Halima daga Jos ta ce tana kwatanta ita ma haƙuri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waye daga ina?
Isuhu ne daga Gombe Malami.
Isuhu daga Gombe Malami. Ka gani na san ina ne Gombe Malami.
Na yi lamba ne sai.
Malam Isu da Gombe Malami. To jama'a, ku yi haƙuri, ana ta shigowa ma muna son mu kashe ta ƙi kasuwa. Ya haƙuri lokacin da muka ce za mu yi, in ba a manta ba, program ɗinmu na yau shine haƙuri maganin zaman duniya, wanda kuma mun yi ƙoƙari mun kawo abubuwa guda huɗu. Na farko, haƙuri a adabin Bahaushe, wanda muka ce Bahaushe yana cewa haƙuri maganin zaman duniya, haƙuri wadar mai shi, mai haƙuri yakan dafa dutse har ya ci ya sha romansa, mahaƙurci mawadaci. Sannan muka ce a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya faɗi magana haƙuri sama da aya 100. Sannan akwai hadisai tili daga Annabi alaihi salatu wasallam da suke zaburawa akan haƙuri. Sannan rayuwar Annabi gabaki ɗayanta haƙuri ce. Allah ya bashi haƙuri har sau 19 a cikin Alƙur'ani. Sannan mun ji ko maganganun malamai da suka yi ta kira a haƙuri da yadda suka fassara mana haƙuri. Sannan mun ji haƙuri yana shiga addini, tsakaninka da Allah sai ka yi haƙuri, tsakaninka da mutane sai ka yi haƙuri, hukunce-hukuncen da Allah yake a kanmu na samu da rashi da farin ciki da baƙin ciki duk sai mun yi haƙuri. Mai neman ilimi, mai noma, mai kiwo, mai sana'a, mai mulki, mai aure, mai ‘ya'ya, mai karatu, mai karantawa, duka sai an sa sinadarin haƙuri sannan za a kai ga nasara. To muna godiya ga waɗanda suka bugo mana waya, musamman Abubakar daga ƙasar Qatar da kuma Idris Hussein daga Port Harcourt da kuma Muhammad Sani daga Yobe da Salisu daga Adamawa da Halima daga Jos. Waɗannan su ne muka samu daman ɗaukan kiransu. To muna addu'a Allah ya ba mu haƙuri, ya ƙara mana haƙuri, ya kuma saka mana da haƙuri, ya kuma sa mu gama da duniya lafiya. Wanda ba samu daman ɗaukan mu ba saboda ƙurewar lokaci, duk muna mana fatan alheri baki ɗaya. A madadin masu watsa muku wannan shiri daga Afirka TV 3 da kuma 'yan social media Salahuddin da Ibn Umar bin Khamis, muna musu addu'a duk kowa da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.